Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili. Filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Shirin da ya gabata kun ji inda muka tsaya, kuma za mu ɗan ja baya kaɗan daga inda muka tsaya sannan mu ɗora. Ku biyo mu. Nan take uwar mayu ta ɗaga kanta sama ta ce, ya Ubangijin komai da kowa, ka sani cewa ni mai rauni ce akan Sarki Sha'aran. Saboda haka ina neman taimakonka da sa'arka akan wannan azzalumi mai saɓanka a doron ƙasa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Sha'aran ya juya ya sake fuskanta su cikin murmushi, kuma ya ƙara riƙe takobinsa da hannu biyu, ya ce, na gaishe ki uwan mayu, tabbas kina da zafin nama, domin ban taɓa kai hari ba an tsallake sai wannan karan. Yanzu zan yaƙe ku da dukkan ƙarfina da dukkan dabarata, sai in ga kuma ta yadda za ku kuɓuta. Kafin uwar mayu ta buɗi baki ta ce wani abu, sai Sarki Sha'aran ya sake afka musu, ya rinka kai musu sara da suka cikin zafin nama da ƙarfi. Uwar mayu ta wanzu tana mai karewa da hannayenta. Da sa'ad da takobin Sarki Sha'aran ta haɗu da hannun nata, sai ka ji kamar ƙarfe da ƙarfe ne suka haɗu, har tartsatsin wuta ne ke tashi. Al'amarin da ya matuƙa baiwa Sarki Sha'aran mamaki kenan, domin ya san cewa babu wani abu da zai sara da wannan takobi bai raba shi biyu ba, ko da ku ƙarfe ne ko dutse. Haka kuma ya san cewa a halin yanzu gaba ɗayan sihirin tsabin uwar mayu ya kare tunda ta karɓi musulunci. Ya aka yanzu takobinsa ta kasa yi mata illa? Haka dai suka ci gaba da gumurzunsu. Ƙura ta turnike sararin samaniya, karafkiyar ƙarafa ta cika dodon kunne. Su ka sauran dakarun Sarki Sha'aran suna sama kan tsauni sun yi curko-curko suna more kallo kawai, kuma sun yi wa filin yaƙin ƙawanya. Ɗayansu bai yi yunƙurin sakkowa ƙasa ba. Sazirar da Lafirat sai da suka shafe kusan rabin sa'a suna kai wa junansu sara da suka. Ɗayansu bai samu nasarar komai ba. Ko daga na haka sai Sazirar ta fara amfani da ƙarfin sihiri, ta rinƙa watsa mata kibiyoyin tsafi masu wuta. Amma duk abin da ya doshi Lafirat sai kaga ya narke ya zama ruwa. Ita kanta Sazirat sai da abin ya bata mamaki, domin a sanin ta Lafirat ba ta da ƙarfin sihiri wanda za ta iya kare kanta daga waɗannan mugayen makamai na tsafi. Abin da bata sani ba shine ƙarfin addu'a ne yake aiki. Haka dai suka ci gaba da gumurzu har tsawon wata rabin sa'ar, ya zama na cewa duk takubbansu sun dakushe. Shi ma Sarki Sha'aran sai tsafaffiyar takobin tasa ta kare. Cikin fushi ya wurgi da takobin tasa. Uzaifa da Ukasha ma nasu takubban suka kakkare suka yi watsi da su. Aka yi curko-curko ana kallon juna. Daga can sai Sarki Sha'aran ya koma kusa da Ukasha da Sazira ta tsaya. A wannan lokaci Abul Shajja'a ne da sarkin yaƙin Sarki Sha'aran kaɗai ya rage suna fafatawa, har ma kowannensu ya yi nasarar yankar ɗan uwansa. Shi dai Abul Shajja'a ƙirjinsa aka sare shi, wajen ya dare jini na zuba, amma saboda juriya sai ya sauri ya ɗaure ƙirjin da rawaninsa ya gyara tsayuwa. Shi ko sarkin yaƙi a cinyarsa aka danƙara masa saran, shi ma wajen ya yi rami sosai, jini na shatata. Amma sai ya sauri ya gori rigarsa ya ɗaure cinyar tamau, ya tsaya yana ɗingishi cikin juriya da bajinta. Kawai sai suka sake kace miya da sabon artabu. Ya zama na cewa wannan karan yaƙi suke mai ban tsoro, domin kowa iya ƙarfinsa yake yi, kuma suna neman rayuwar juna. Har Ukasha ya yunƙura zai kai wa sarkin yaƙi ɗauki, sai Sarki Sha'aran ya tare shi ya ce, ai abin kunya ne mutum biyu su rufa wa mutum ɗaya, shi yasa ma na hana dakaru na taya mu wannan yaƙi. Yanzu mu zuba ido mu ga wanda zai samu nasara, namu ne ko nasu. Bayan an kashe ɗaya daga cikinsu, sai kuma mu gwada 'yar ƙashi tsakaninmu da abokan gwamunmu, tunda dai makami da tsafin yaƙi tasiri. Tabbas yanzu ne na fahimci cewa sai mun yi da gaske za mu iya samun nasara akan waɗannan mutane, domin shirinsu yana da matuƙar ƙarfi. Ko da gama faɗin haka sai Sarki Sha'aran ya shiru, ya zuba ido akan gumurzun da su Abul Shajja'a suke yi. Filin yaƙin ya tsit, baka jin sautin komai face ihun Abul Shajja'a da na sarkin yaƙi da kuma ƙara haɗuwar takubbansu. Nan fa suka ci gaba da mugun artabu, ya zama cewa ƙarfi ya zo ɗaya. Suka ci gaba da yi wa junansu mugun raunuka. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face yadda yanayin yaƙin nasu yake kasancewa. Da zarar ɗayansu ya samu nasarar saran ɗayan, sai ka ga shi ma ɗayan ya samu. Nan da nan jikunansu suka yi kaca-kaca da raunuka.
Jini ya rinka zuba a jikinsu. Tun suna tsaye sai da suka durƙushe ƙasa, suna ci gaba kuma da saran juna. A ƙarshe sai kowannen sai cika kuwa takobi a ciki. Takubban suka faso ta gadon bayansu. Sarkin yaƙi ya tsandara uban ihu ya fara kakarin mutuwa. Shi ko Abul Shaja'a sai ya buɗi baki ya fara karanta kalmar shahada. Cikin gudu Uzaifa ya ruga ya ɗora Abul Shaja'a kan cinyarsa. A hannunsa ya ƙarasa karanta kalmar shahada ya rasu. Nan take hawa ya zubo Uzaifa ya rungume gawa Abul Shaja'a ƙirjinsa. A wannan lokaci ne shi ma sarki Sha'aran ya rugo zuwa wajen sarkin yaƙinsa. Ya ƙanƙame shi yana girgiza shi. Amma sai ga ko motsi baya yi. Harshensa ya zazzago ƙasa, idanunsa sun kafe. Ko daga na haka sai sarki Sha'aran ya taƙarƙare, ya kwaɗa uban ihu mai tsananin firgitarwa. Ihun nasa ya cika dajin gaba ɗaya yana amsa kowa. Nan take Uzaifa ya ɗauki Abul Shaja'a ya koma can baya ajiye shi. Sannan ya dawo ya tsaya kusa da Lafirat. Shi ma sarki Sha'aran sai ya ɗauke gawar sarkin yaƙinsa ya kai ta can gefe ɗaya ajiye. Sannan ya dawo filin daga ya nannaɗe riga hannunsa. Sannan ya cire dukkan sauran makaman da ke jikinsa ya watsar da su gefe ɗaya. Kawai sai dunƙule hannunsa biyu ya ɗaga su sama ya fuskanci uwan mayu da Hiram. Ya ce, yanzu sai ku zo mu fidda reni ko? Ko da uwar mayu da Hirama suka ga yadda ƙwanjin sarki Sha'aran ya kumbura, kuma suka ga ƙira jikinsa, suka ga duk jijiyoyin jikinsa sun kumbura, sai suka razana, jikinsu ya sanyi, zuciyarsu ta kara, domin sun tabbatar da cewa ruwa ba su an kwando ba ne. Shi ma Okasha sai ya dunƙule hannunsa ya fuskanci Uzaifa. Shazirat ma ta dunƙule nata hannun ta fuskanci Lafirat. Sarki Sha'aran ya dubi Uzaifa da Lafirat da Hirama ya bushe da dariya. Ya ce, yanzu ne za mu yaƙin gaskiya da gaskiya. Na rantse da girman karagata, ɗayanku ba zai tsira da rayuwarsa ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai shi ma sarki Sha'aran ya ruga kan uwar mayu da Hirama ya rufe su da duka. Naushin farko da yawa uwar mayu a fuska, sai da gudan jini ya fita burgu daga cikin bakinta. Idanunta suka limshe, ta ga taurarin wuya, ta yi baya taga-taga ta baje a ƙasa. Ita kwa Hirama da ƙafa sarki Sha'aran ya naushe ta a ciki, sai da ta tsalle sama da baya ta faɗo ƙasa tana kumallon jini ta baki da hanci. Kafin uwar mayu ta miƙe tsaye sai sarki Sha'aran ya ruga inda Hirama ke kwance, ya cafi wuyanta ya ɗaga ta sama da hannu ɗaya ya shaƙe ta. Nan da nan idanunta suka yi luhu-luhu, suka kaɗa suka yi jawur, ƙafafunta suka kama wutsul-wutsul a sama. A wannan lokaci Huzaifa da Okasha suna mugun gumurzu, suna ta naushi da bugun juna, duk sun haɗa kansu jini da majina. Wani lokacin ma sai kaga sun kacame da kokawa, sun rukunkume juna. Wani lokacin kaga sun faɗi ƙasa suna birgima. Wannan ya danne wancan, wancan ta danne wannan, suka yi buzu-buzu da ƙasa. A ɓangaren Sazirar da Lafirar ma kuwa irin faɗan da su Huzaifa ke yi, su ma shi suke yi. Wato ƙarfi ya zo ɗaya, suna ragargaza juna. Fuskokinsu duk sun kumbura saboda tsabar naushin juna, kuma kowaccensu jikinta ya tsami har su ma sun fara koka a ƙasa. Lokacin da uwan mayu ta da cikin hayyacinta ta miƙe zumbur, ta hango sarki Sha'aran riƙe da wuyan Hirama ya shaƙe ta tamau, har kumfar wuya ta fara fita daga cikin bakinta. Sai ta sake miƙewa tsaye ta ruga kansa ta rufe shi da duka da dukkan ƙarfinta. Ai tamkar yaro ne yake dukansa, ko juyowa bai yi ba ya kalle ta. Kawai sai ya ci gaba da ƙyalƙyale dariyar mugunta, kuma ya daɗa shaƙe wuyan Hirama da ƙarfi. Ya zamana cewa da ƙyar ma take iya motsa ƙafarta guda. Ta wuce kakarin mutuwa sai dai a ce suma suma. Ko da uwar mayu ta ga haka sai ta ɗaga hannayenta sama ta ƙwala kabara da ƙarfin tsiya, tana mai neman taimakon Allah. Kawai sai ta karci bayan sarki Sha'aran da faratan hannayenta. Take wajen ya dare gida takwas, jini ya tsartuwa. Sarki Sha'aran ya ƙwale ihu ya ɗimauce. Bai san sa'ad da ya saki Hirama ta faɗi ƙasa ba. Shi ma ya tsuguna ƙasa bisa gwiwoyinsa ya rintse idanunsa ya fara karanta waɗansu ɗalasuman tsafi. Nan take wannan rauni na bayansa ya fara warkewa da kansa da kaɗan-kaɗan. Raunin na ɓacewa tamkar bai taɓa wanzuwa ba a wajen. Cikin hanzari uwar mayu ta ruga zuwa inda Hirama ke kwance. Ta fara yi mata fifita da hannayenta domin ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Kafin sarki Sha'aran ya miƙe tsaye daga inda yake durƙushe, ya sake kawo musu wani harin.
Ai a daidai lokacin da raunin sarki Sha'aran ya gama ɓacewa ne Hirama ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Cikin zafin nama uwar mayu ta sunkuce ta, ta goya ta a bayanta, ta ɗaure ta tamau da jelar jikinta, sannan ta juya ta fuskanci sarki Sha'aran. A lokacin da ya miƙe tsaye juya suka dubi juna. Kawai sai sarki Sha'aran ya rugo da tsananin gudu zuwa kan uwar mayu cikin mugun nufi. Kafin uwar mayu ta buɗi baki ta wata addu'a ko ta nemi taimakon Allah, sai kawai ta ga sarki Sha'aran ya bayyana tsulum. Kawai sai ya sa hannu ya gabza mata naushi a fuska. Saboda ƙarfin naushin sai da ta katantan wasu uku a tsaye, sannan ta sulale ƙasa a sume. Hirama ta subuce daga bayanta, ita ma ta baje a ƙasa. Sarki Sha'aran ya sunkuyo da nufin ya kama kan uwar mayu da na Hirama ya murɗe. Kawai sai jiyo ihun dakarunsa da ke can saman tsaunin. Nan take ga an jeho dakarun nasa daga kan dawakansu suna gangarowa ƙasan tsaunin a mace. Wasunsu da kibiyoyi ake harbo su, wasu kuwa sai dai kaga an fulle kawunansu. Nan da nan saman tsauni ya kacame da azababban yaƙi. Ba wani ne yake wannan barna ba face sarki Uwaisul Ƙarni da dakarunsa na yaƙi, waɗanda su ma adadinsu ya kai 3,700,000. Da ƙarfin tsiya sarki Uwaisul Ƙarni ya tarwatsa dakarun sarki Sha'aran da ke gabansa, yana ragargaza su har ya iso ƙarshen tsaunin ya leƙa ƙasa. Nan take ya arba da sarki Sha'aran, suka kalli juna, sannan ya ga 'ya'yansa Huzaifa da Ukasha suna ta tumurmusa juna, kuma ya hango Lafiyar da Sazirat suna gwabzawa. Kana ya hango gawar Abul Shajja'a a can gefe ɗaya kwance. Ko daga nan wannan al'amari sai sarki Uwaisul Ƙarni ya fusata ainihin zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Bai san sa'ad da ya kundin bala ba ya ɗauko tsalle daga can saman tsaunin ya duro zuwa ƙasansa yana mai kwala kabara, duk da cewa nisan ƙasan tsaunin ya kai zira'i 40. Aiko kafafunsa na dira bisa ƙasa sai ruga zuwa kan sarki Sha'aran riƙe da takobinsa a sama. Ko da sarki Sha'aran ya hango shi sai alkafara a ƙasa zuwa inda ya watsar da waɗansu gajerun addunansa guda biyu, ya sure su, sannan ya tari sarki Uwaisul Ƙarni suka kacame da sabon masifaffen yaƙi. Sai gashi ana yaƙi a saman tsauni, a ƙasa ma ana yi. Yanzu dai gashi manyan kuraye biyu ne a ƙasa suke fafatawa, waɗanda suka kasance tsaffin abokan gaba da suka zama na cewa kar ta san kar, kuma a shekara da shekaru kowannensu na son ganin bayan kowa. Amma lamarin ya ta'azzara. Sarki Sha'aran da sarki Uwaisul Ƙarni suka wanzu suna kai junansu sara da suka cikin nuna ƙwarewa da sanin makama har tsawon sa'a 1.5, amma ɗayansu bai samu nasarar komai ba. Sarki Sha'aran ya fara amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya halaka sarki Uwaisul Ƙarni, amma sai abu ya gagara. Haka dai suka ci gaba da artabu har wata rabin sa'a ta sake shuɗewa. Ya zama na cewa duk sun gaji, da kansu suka rabu, suka ja da baya, suka yi cirko-cirko suna haki da kallon juna kamar zakaru. A sannan ne sarki Sha'aran ya dubi sarki Uwaisul Ƙarni ya bushe da dariyar mugunta, sannan ya murtuke fuska ya ce, ya kai abokin gabata, kai sani cewa ko yanzu kasuwa ta tashi ai dan koli ya ci riba. Na haddasa rashin kwanciyar hankali a gare ka da jama'arka. Na raba zumuncin da ke tsakanin 'ya'yanka, kuma na sa ɗanka guda ɗaya kan mugun tafarki na saba ubangijinku. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa babu yadda za a yi ku samu nasara a wannan yaƙi da muke. Ko dai mu mu samu nasara a kanku, ko kuma a yi ragas ne. Sa'ad da sarki Sha'aran ya zo na azancensa, sai sarki Uwaisul Ƙarni ya yi murmushi ya ce, ya kai abokin gaba, kai sani cewa zuciyata a wanke take, babu wani takaici a cikinta bisa illar da kai min. Ɗana da ya bijire min ya haɗa kai da ku domin a ga bayan mu, ya yi haka ne saboda kishi da son duniya kawai, domin ba ya son ɗan uwansa ya samu mulkin birni na. Na sani cewa aikata babban laifi guda biyu na karya dokokin Ubangiji na, kuma akwai hukuncin da ya dace da waɗannan laifuka a kansa. Abin da ya aikata ba yana nufin ya ba addininsa ya koma naku ba. Na sani cewa yanzu ba ka da wani buri wanda ya fi kai da jama'arka ku dangana zuwa birni na har Ukasha ya samu damar tono waɗannan layu guda huɗu da aka binne a ƙarƙashin katangu huɗu na birni na. To ina tabbatar maka da cewa kai ne abin tausayi a ganina, tun daga shi 'yar cikinka ba ta da wani buri wanda ya fita kashe ka da hannunta. Ina tabbatar maka da cewa ko a yanzu ka umarci ɗana Ukasha ya kashe ni da hannunsa ba zai iya ba, duk da cewa baya ƙaunata a cikin zuciyarsa.
Idan kuma kana musu ne, to ka jarraba ka gani. Sa'ad da sarki Uwaisul Ƙarni ya zo na jawabinsa ne, Ukasha da Uzaifa suka baje a ƙasa suka daina faɗa. Saboda tsananin jigata suka kama ki da numfashi kamar ransu zai fita. Sazirar da Lafirat ma haka al'amarin ya kasance a gare su. Ko daga nan abin da ya faru, sai sarki Uwaisul Ƙarni ya ɗaga hannu yana mai nuni ga jama'arsa da su janye daga filin yaƙi. Nan take kuwa aka busa ƙahon tsaye da yaƙi, sai dakarun suka fara guduwa daga filin yaƙin. Suna barin gawarwakin 'yan uwansu suka nufi can bakin wani kogi. Har dakarun sarki Uwaisul Ƙarni sun fara bin su suna rafkewa. Sai sarki Uwaisul Ƙarni ya daka musu tsawa suka daina. Shi kuwa sarki Sha'aran sai ya nuni da hannunsa zuwa ga Ukasha da Sazirat da kuma gawar sarkin yaƙinsa. Nan take su duka suka ɓace ɓat daga filin yaƙin. Har Uzaifa ya yi yunƙurin yin addu'a domin Allah ya bayyana su. Sai sarki Uwaisul Ƙarni ya hana shi, ya dubi Lafira ta ce, tashi ku zo mu je can mu ma mu kafa namu sansanin. Wannan yaƙi bai ƙare ba, share fage aka yi. Ba tare da fargaba komai ba kuwa sai Lafira ta miƙe tsaye ta zo kusa da Uzaifa ta tsaya. Sarki Uwaisul Ƙarni ya kama hawa kan wannan tsauni. Uzaifa da Lafirat su ma suna biye da shi. A sannan ne uwar mayu ta miƙe tsaye da ƙyar. Dama ta daɗe da farfaɗuwa, sannan ta je ta ɗauki Hirama ta sake goya ta a bayanta ta bisu Uzaifa. Ko da suka hawa kan tsaunin gaba ɗayansu inda sauran dakarun yaƙi suke, sai sarki ya sa aka bai Uzaifa da Lafirar dawakai suka hau. A sannan ne hankulansu suka kai kan uwar mayu da Hirama. Har Uzaifa ya buɗe baki zai ambaci wani abu, sai ya ji uwar mayu ta ambaci sunan Allah, kuma ta yi godiya gare shi bisa ceton rayuwarsu da ya yi da ita da Hirama daga hannun azzalumin sarki Sha'aran. Ko da jin hakan sai sarki Uwaisul Ƙarni ya shiru bai ce komai ba. Su ko sauran dakarun ko da suka hango uwar mayu goye da Hirama ta durfafo inda suke, sai suka firgice suka hau ɗana kibiyoyi akan baka suna saita ta. Take Uzaifa ya daka musu tsawa ya ce, akul ɗayan ku ya harbe ta domin 'yar uwanmu ce musulma. Ko da jin haka sai dakarun suka sauke bakansu ƙas, suka cika da tsananin mamakin yadda wannan shirgegiyar aljana mai siffar ban tsoro ta karɓi addinin musulunci. Masu sauraron mu, nan za mu sa aya cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Dakarun Musulunci na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.